Wa'inda ba sa yi ma talakawansu adalci akan shugabanci. Kuma Allah ya haɗa mu da wasu azzaliman talakawan da su ma ba su da tausayi. Alka kadi, bari in baka wani assignment. In kana so ka tabbatar, yi nan wajen Dalwa ɗin nan inda nake da gona. Ka samu wata gona, kama zo zan baka arantawa.
'Yan uwan ku ne za su bar ba.
Ka samu ka ce ai maka huɗa, ai maka noma, ka ba da taki buhu 30, ka je a zuba maka, ka danka hannun talaka, ka sha mamaki. In an ci sa'a ne mai tausayi ne za su je su zuba maka taki 10, guda 20 ɗin su sayar. To ya za a yi mu zauna lafiya da wa'innan ɗabi'un miyagu? Da talakawan da masu mulkin duk gaba ɗaya an haɗu an zama ɗaya. In lokaci fa yayi ku gaya mu. Lokaci yayi? Na'am, na'am, na'am. Muna fata Allah ya mana taimako, ya mana jagora. ‘Yan uwa, muna zaune sai ga mai girma hakimin Kawo, ɗan makwayan Zazzau, Allah ya shigo da shi. Ba da daɗewa ba da yake bana ƙasa, na fita umra, na samu labarin Allah ya ma mahaifiyar shi rasuwa. Na roƙo mu mata addu'a, mu sa ta cikin addu'a ta fatan Allah ya jikanta, ya gafarta mata, ya mata rahama. Kuma kamar yadda darasina na farko ya fara, ‘yan uwa al'ummar musulmi, mu dage da addu'a. Ku dubi abubuwan da yake ta faruwa musamman sati ɗayan nan zuwa biyu a ƙasar nan. Can jihar Kaji, ‘yan bandit ɗin nan sun shiga gari, sun kore gari, sun kwashe dukiya. Akwai wani gari nan wajen Naija, Dogon Daji, yanda aka shiga aka yi harbe-harbe, aka kashe mata, aka kashe yara, aka kashe tsofaffi. Irin wannan ya faru a nan, irin wannan ya faru a Kebbi, irin wannan ya faru a Kogi, irin wannan ya faru Katsina ko da Zamfara da nan wajen Sokoto. Daman abin da ya sha faruwa ne, kaga dattijo ya fito yana kuka. Jiya nake ganin wani dattijo an shiga bayan an kashe mutane, an ebe dukiyoyinsu, yana kuka. Mai tambaya yana tambaye shi, "Dattijo, yanzu an ƙona gidanka, an ƙona kaza, an kwashe maku dabbobi, yanzu ina za ka koma?" Ya ce, "To ina na san inda zan koma?" Mutum ya zama hairan, ɗimautacce, bai ma san ina zai je ba. Nan Kadage na garin Kauru da ke nan jihar Kaduna, shekaran jiya ma haka suka shiga. A kwashe mutane, a kwashe mata. Mutum yana rashin lafiyan nan na zamani, ga hawan jini, ga diabetes, a tasa shi gaba a yi tafiyar kilomita 10 da shi. A irin wannan yanayi, irin wannan, ko mutum ya tsira ya zai ya rayu in ba Allah ya mai gyaɗar dogo ba? To jama'a, mu yawaita yin addu'a, domin laifuffukan namu ne gaba ɗaya. Mu daure mu koma zuwa ga Allah, kuma mu ci gaba da yawaita yin addu'a. Wallahi idan muka koma ga Allah, muka gama, muka haɗa da yin addu'a, wallahi da izinin Allah, Allah zai kawo mana ƙarshen wannan musibu. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau.
أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu. Bari in fassara akan Najeriya. Ina ma dai da mutanen Najeriya za su yi imani, wattaqau, ina ma dai da mutanen Najeriya za su ji tsoron Allah, a koma zuwa ga Allah, ‘yan kasuwa su gyara harkar kasuwa, makwabta su gyara haƙƙin makwabtaka, ‘Yan uwa su gyara haƙƙin zumunci, shugabanni su zama masu adalci, masu dukiya su fitar da zakkar dukiyarsu, alƙalai su yi adalci wajen hukuncinsu, malamai su fito su faɗi gaskiya. Allah ya ce da za a yi haka, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, wallahi da mun buɗo ma mutane albarkoki ta kowane ɓangare. Amma ina, walakin kazzabu, sun ƙaryata wa'azin mai wa'azi. Fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da abin da suke aikatawa. Don haka, don Allah, don girman Allah, al'ummar musulmi, mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Don Allah, don girman Allah, mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Don Allah, don girman Allah, mu yi ƙoƙari mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu. Allah ya ba mu ƙasa mai arziki wajen abin da ya shafi noma, ga arziki a kwance. A yo man fetur ba, wannan man fetur ba nafila ba ne. Uranium da muke da shi, gold da muke da shi a ƙasar nan, duwatsun nan akwamari da muke da shi a ƙasar nan, kuza da muke da ita, farar ƙasa, kwalli da sauran abubuwa, ga sunan a ƙarƙashin ƙasa. Duk satan mai sata, billahi lazi ba zai tsiyata Najeriya ba, kowaye shi. Amma rashin haɗin kanmu da rashin komawanmu zuwa ga Allah ya sa gaba ɗaya ba ma cin amfanin arzikin ƙasar. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Mima Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka gyara mu, Allah ka gyara ɗabi'unmu da halayenmu mu koma mutanen kirki. Allah ka cusa adalci a cikin zukatan shugabanninmu. Allah ka cusa adalci a cikin shugabanninmu. Allah ka cusa adalci a cikinmu baki ɗaya. Allah, wa'innan mutane da suke shiga garuruwa suna kashe mutane, ya Allah, in masu shiryuwa ne Allah ka shiryar da su, in babu shiryuwa tare da su Allah kai kake iya maganin su. Allah kai mana gudunmawa, kai mana jagora. Kamar yadda na ambata ɗazu, muna amfani da wannan dama, muna tawassuli da wannan lokaci na ranar Juma'a, mahaifiyar mai girma hakimi Ɗan Makwayan Zazzau, Allah ka ji kanta, ka gafarta mata, kai mata rahama, ka yafa dukkan laifuffukanta da kurakuranta. Zuri'ar da ta bari, 'ya'ya da jikoki, Allah kai masu albarka. Allah kai mana gudunmawa baki ɗaya. Rabbana taqabbal minna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.